Nijar ta karɓi kayayyaki wanda gwamnatin ƙasar Rasha ta turo mata a ranar jiya Alhamis, wanda jirgi mallakin ƙasar Rasha wanda ya sauka a filin saukar jirgi na babban birnin ƙasar, wato Niamey, wanda shugaban ƙasar Rasha ya turo da saƙon shi na musamman wanda aka yi ma ƙasar ta jamhuriyar Nijar bazata. Wanda tuni dai aka sabke kayayyakin aka shigar da su inda ya kamata a shigar da su. Kamar yadda kuke gani, kayan ayyuka ne na sojoji wanda ba a bayyana wasu irin kayayyaki ba ne ba. Sai dai aka bisa dukkan alamu sun haɗa da bindigu da kuma alburusai, wato harsashai, wanda su ne ƙasar ta Rasha ta turo ma Nijar a matsayin bazata, kuma da ƙara ƙarfafa al'amarin tsaro a cikin ƙasar. Haka zalika an sauke kayan an kuma shigar da su wuraren da ya kamata a shigar da su a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. To ba shakka wannan alaƙa dai wadda take tsakanin ƙasashen guda biyu ba komai sai dai a ce san barka, domin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tana amfanuwa da ita fiye da yadda mai zato yake zato. Wanda lokaci bayan lokaci gwamnatin ƙasar ta Rasha tana turo da abubuwa na ban mamaki zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda a 'yan kwanakin baya ma ta turo wasu kayayyaki na musamman zuwa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma alaƙa tana ƙulluwa ta yanda babu wani mai warware ta sai Allah. Kuma babban abin farin ciki ne yanda ake amfanuwa da juna. Baya da haka kuma a yau ranar Juma'a wata tawaga ta musamman ta ministoci ta zo cikin ƙasar Nijar wanda ta taho daga ƙasar ta Rasha. Wanda ministan harkokin wajen Nijar shine ya tarbe su, wato Bakary Yaou Sangare shine ya tarbi wannan tawaga ta musamman. Haka zalika ya musu tarba ta musamman lokacin da suka sauka daga filin jirgi, inda ga bisani ya jagoranci tafiyar tasu zuwa babban ofishi nashi, inda suka tattauna wasu manya-manyan batu, inda suka tattauna wasu al'amura wanda suka shafi zamantakewa da kuma har ƙarfafa alaƙar tsaro, ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Wanda a halin yanzu ana shirye-shiryen fara wani gagarumin aiki tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda a 'yan kwanakin baya ma an rantaba wata yarjejeniya tsakanin ƙasashen guda biyu wanda za a harba tauraron ɗan adam a sararin samaniya. Sai dai shi aikin wannan aiki ne wanda zai ɗan ɗau shekaru, wanda nan da shekara 4 ake tsammanin za a kammala aikin. Sai dai duk da haka kuma akwai wani wanda na ƙasa wanda ƙasar ta Rasha za ta ba ma ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ta ɗana. Wato za a ba mu ɗanɗano ne domin mu ɗanɗana daɗin aikin shi mu ji, daga bisani kuma kafin lokacin yarjejeniyar da aka yi aka kulla tsakanin mu da ƙasar ta Rasha ya zo kuma a harba mana namu a sararin samaniyar mu. Wannan al'amari dai ko da yaushe abu ƙara inganta yake, kuma abin farin ciki ga mu 'yan Nijar. Ko da wani lokaci alaƙa ce ake yi wadda ƙasashen guda biyu suke moruwa da ita. Baya da haka kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ƙasar ta Rasha suna ƙololuwar fahimta a halin yanzu. Wanda ƙasashen ana kyautata zaton akwai wani gagarumin abu wanda ake shiryawa. Idan ba kuma ce ba, 'yan kwanakin baya shugaban ƙasa ya ce akwai wani gagarumin abu da yake shiryawa wanda zai aiwatar ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai a halin yanzu ba a bayyana wani abu ba ne ba, shin sayan kayan yaƙi ne ko kuma wani aiki ne domin al'ummar ƙasa? Shin a tunanin ku mene ne?